Sidi Barhama ba mi bergetam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñ ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Sallama mai shiryar da halitta, fama zalama, bai taɓa zaluntar wani mahaluki ba, wala mana naɗikan, bai taɓa yin furci da zancen da ba haka yake ba, bai taɓa yin sarifa a cikin magana ba, bai taɓa yin magana wadda za a bu bayanta a gaba haka take ba. Ilal haqqi yarji'u, wa in qala qala al fasla wal haqqa yarji'u. Maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kullum tana komawa ne zuwa gaskiya, saboda haka bai taɓa yin magana ta zama ba haka ba. Wa ma ja'a bil fahsha, annabi bai taɓa zuwa da alfasha ba. Madaddari sindidi, matakar zamani wannan babban shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fama zalama alhadi. Ba bismillah. Zikiri kawai.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
وما ظلم الذي ولا من ناطقا وما جاء بالفحشاء مدى الدهر سنددي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
وما ظلم الذي ولا من ناطقا
وما جاء بالفحشاء مدى الدهر سنددي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
وما ظلم الذي ولا من ناطقا وما جاء بالفحشاء مدى الدهر سنددي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
أبدال خلق الله حقا محمد وآمال كل الرسل في اليوم والغد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
أبدال خلق الله حقا محمد وآمال كل الرسل في اليوم والغد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه فللفخر في ذكر الحبيب
محمد.
لا إله إلا
الله، لا إله إلا الله، الله.
عليه صلاة الله
ثم سلامه
يزدري
كل صرخة.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه مديه خمر يزدري كل صرخة.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه أجرني أجرني مصطفى يا ومنجدي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه أجرني يا
لنيلي لمقصدي.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه أدرني يا بنيلي مقصدي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه
صلاة الله ثم سلامه
وآل وصحب كلهم خير مرشدين.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
قدره.
Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wato wa ahlamu khalqillahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi juriya da haƙurin halittan Allah baki ɗaya. Ba wanda ya kai annabi haƙuri, ba wanda ya kai annabi juriya. A adalu khalqihi kuma shine mafi adalcin halittar Allah, ya fi kowa adalci. Wato al'adalu ma'anan shi al'insafu, ya fi kowa insafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wato ya fi kowa adalci. Ma'anan insafi shine ida'ul mar'i malahu wa akhazu ma alaihi. Ida'ul mar'i malahu wa akhazu ma alaihi. Ka ba mutum abin da yake nashi, ka karɓa abin da ba nashi ba ka ba mai shi. To annabi shine yayi wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana bauta wa gunki, annabi ya ce wannan haƙƙin Allah ne, ku ba Allah kayan shi. Bauta haƙƙin Allah ne. Sannan mu kuma ya karɓi haƙƙinmu ya ba mu, ya karɓi haƙƙin Allah ya ba Allah. Shine a adalu khalqihi, shine mafi adalcin halittan Allah baki ɗaya.
Sallallahu alaihi
Wato annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa kullu zi haƙƙin haqqahu wa kulli zi qistin qistahu.
Sallallahu
Duk wani mai haƙƙi annabi ya bashi haƙƙinsa, duk wani mai rabo annabi ya bashi rabansa. Sallallahu alaihi wa alihi sallama bai tauye wa kowa haƙƙinsa ba. Wato al'adala tana daga cikin ɗayan fada'ilu guda huɗu. Abin da yake sa mutum ya zama shugaba cikakke, mabiyansa su yi masa biyayya, guda huɗu ne. Duk mutumin da ya zama shugaba yana so kuma a bi shi, to ya zama yana da guda hudun nan: alhikimatu washaja'atu wal iffatu wal adalatu. Sau da haka kar mutum ya zama shugaba azzalimi ya zare ido kuma ya ce sai an bi shi. Bai yi haka bai adalci. Abubuwa guda huɗu duk wanda ya same su in ya zama shugaba za a bi shi. Abu na farko shine ya zama yana da hikima. Ya zama yana da hikima yadda zai dinga tafiyar da mabiya. Ya zama yana da hikima yadda zai dinga tafiyar da lamarin mabiyansa. Sannan ya zama yana da jarumtaka. Ya zama yana da jarumtaka, bai da tsoro. Matsoraci ba zai zama shugaba ba. Sannan ya zama yana da kamewa, bai da yawan fasadi, ya zama bai shaye-shaye, bai neman mata, bai lalata, bai wasu abubuwa da sauransu. Kuma ya zama yana da iffa, ya zama ba zai iya satan kuɗin talakawa ba, ba zai iya satan kuɗinsu ba. Yana da hikima yadda zai tafiyar da su, yana da jarumtaka yadda zai tsaya yi aiki domin taimakon talakawa. Sannan ya zama ba zai iya ɗiban kuɗinsu ba, ba zai iya cutar da su ba. Sannan kuma ya zama yana da adalci, kar ya ce yaransa kawai ko ƙabilarsa kawai zai taimaka. To wannan yi wannan zai zama shugaba. Ba zai ware ƙabilarsa ko yaransa ko wani abin nan ba, ko fatarsa ko abin nan, kamar dai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sallallahu alaihi wasallam har yana ga Laraba, la fadla li arabiyyin ala ajami wala li aswadin ala ahmar illa bittaqwa. Wannan suna al'adlu suna ne daga cikin sunayen Allah tabaraka wa ta'ala. Al'adlu suna ne daga cikin sunayen Allah tabaraka wa ta'ala, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya kautar da ayyukansa daga barin zalunci, daga barin cutar bayinsa. To sannan sai ya umarci bayi kuma su yi takhalluki, wato su ɗabi'antu da wannan ɗabi'a ta adalci. Ya yi umarni a ɗabi'antu da wannan sifa, har yana faɗi inna Allah ya amuru bil adli. Ku sani cewa Allah ta'ala ya yi umarni da a yi adalci, da a riƙa yin adalci. Sannan yana faɗi yana cewa inna Allah ya amurkumu an tuwaddul amanati ila ahliha. Inna Allah ya amurkumu an tuwaddul amanati ila ahliha wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Ku sani Allah tabaraka ta'ala yana yi muku umarni ku mai da amanoni zuwa ga ahalinta.
Dan daga nan ne ake samun matsala. Matuƙar za a ɗauki haƙƙin wani a ba wani, to ba za a taɓa zaman lafiya ba. Matuƙar za a ɗauki haƙƙin wani a ba wani, to ba za a zauna lafiya ba. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni cewa ku ɗauki amanoni ku ba masu shi, ku ba masu shi. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce idan za ku yi hukunci a tsakanin mutane, to ku yi hukunci da adalci. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni da a yi adalci har da maƙiyi. Maƙiyinka ma ka yi masa adalci. In hukunci ya zo kuma da maƙiyinka ne abin, to duba ka ga waye mai gaskiya. In shi ne da gaskiya, ka ba shi gaskiyarsa. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗi, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qisti, kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ya ko dan da kuka yi imani, ku zama tsayayyu masu tsayuwa da haƙƙoƙin Ubangiji, tsayayyu masu tsayuwa wurin ba da haƙƙoƙin Ubangiji, masu shaidawa da adalci. Sannan kada ƙiyayyar waɗansu jama'a ta ɗauke ku, gaba da su da ƙiyayyarsu ta ɗauke ku a bisa ba za ku yi musu adalci ba. Dan kana gaba da mutum ko ka dinga faɗin abin da ba shi ba ne, ko ka dinga yi masa abin da ba shi ba ne. A Allah ce ku mu'minai ka ku ya kan ko ga mutum yana haka, musulmi ne ordinary. So da in kai abin da yasa kenan kullum muke magana akan cewa kar dan dariƙa ya riƙa zage-zagen yan izala, ko idan mutum ya nuna maka shi musulmi ne, ka nuna masa kai mumini ne. Kar ka ce ni wannan zai wa kaza, in ka rama kai ma ka sakko ka dawo musulmi, ordinary musulmi. Saboda haka ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qisti wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, littaqwa. Saboda haka ku yi adalci. Adalci shine yafi kusa da tsoron Allah. Adalci yafi kusa kusa da tsoron Allah. Sannan Allah ta'ala ya yi mana umarni da mu dinga yin adalci har tsakanin Ahlul kitabi, wato kiristoci. Kar wani abu ya faru da kiristoci a zo kotu ko a zo wurin alkali, za a yi hukunci a ga ai da musulmi ne da kirista, a ce za a cuci kirista din. A yi hukunci da adalci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in hakamta fahakum bainahum bil qisti, fahakum bainahum bil qisti inna Allaha yuhibbul muqsitina. Akwai inda yake cewa aqsidu. Saboda haka ku zama kuna adalci. Idan kai alkali ne sai aka kawo maka ƙara da musulmi da kirista, to kai hukunci da adalci a tsakaninsu, domin Allah yana son masu adalci. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya buga mana misali maɗaukaki a wurin adalci. Domin me? Domin shi ya sha nonon adalci ne daga ƙirjin halarar Ubangiji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan ya sha. Kaga kuwa nonon ƙirjin halara ai baya kafewa. Ba za a taɓa neman ruwan nono a ƙirjin halarar Ubangiji a rasa. So manzo Allah wannan ya sha.
Sallallahu alaihi
Wannan ya sha. Kuma ka san nonon ba zai riƙa zuwa tsitsi tsitsi kamar yadda nonon iyayenmu yake zuwa ba. A nonon zai dinga zuwa ne wane famfo. To shi annabi ya sha sallallahu alaihi wasallama a wurin adalci, ya zama ya fi kowa adalci sallallahu alaihi wasallama, domin ya samu tarbiyya ne daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya samu ɗabi'u ne na Alqur'ani. Kana khuluquhu alqur'anu, kana khuluquhu qur'anu. Wala na li ahli ad-dini annafa gairahum khabirun basirun wahibun wa hawa muqsidu. Yana daga adalcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana yarsa sai da Fatimatu Zahra alaiha salam ta kawo masa kuka na wahala da take haɗuwa da shi, har hannunta yayi kanta saboda aiki, aikin gida da take yi, daka da sauransu. Sai ta nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata hadima daga cikin irin waɗanda aka ribato a wurin yaƙi, kamar yadda ake ba kowa, ita ma ta je da ita ta riƙa taya ta aikin gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a a a a, kar ki sa kanki cikin irin waɗanda nake ba wannan, ke ba zan baki ba, yadda nake rayuwa ki rayu haka. Kin ji ko? Ki rayu haka. Amma abin da zan baki zai taimake ki wurin samun ƙarfin ci gaba da wannan aiki shine ki dinga yin tasbihi da takabiri da kuma tahmidi. Wato ki dinga cewa subhanallah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ta yi shiru, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata la u'diki Ba zan baki hadima ba. Wa adau ahlas suffati tudwa budunahum. In baki hadima ki je tana taya ki aiki, kina bacci, kina munshari, kina jin daɗi, kina cin abinci mai kyau, ga Ahlus suffa nan, almajirai na, masoyana, mabiyana, wanda ke ce shugabansu. Duk waɗanda za su gaji waɗannan ke za ki haife su. Ba zan bar su da yunwa in baki ke kin ƙoshi ba. Ki yi haƙuri. Ahlus suffa iyayen sufaye, ke kuma ke ce uwar sufaye. Saboda haka ba zan yadda in baki hadima ki je kina hutawa, kina jin daɗi, kina ƙoshi, wa'adau ahlas suffati tudwa budunahum ba. In ƙyale ahlas suffa cukunan su duk sun tattare saboda yunwa, minal ju'i, saboda yunwa. Kuma yana daga adalcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata mata mai daraja daga cikin Banin Makhzumiyya ta yi sata. To sai aka ji tsoro, ga labari ya bazu, gashi annabi in ya je yanke hannu za a yi. Sai ana ta tunani, yanzu kamar wance a yanke mata hannu? Kai, amma dai da Allah wa za a samu ya je wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa magana, wannan baiwar Allah fa kaza kaza kaza. Ana ta maganganu ƙanana ƙanana ƙanana. Sai aka ce ai babu wanda zai iya masa magana sai Usama ibn Zaidin, shine masoyinsa. Saboda haka a tura Usamatu ya je yi magana da shi. Da Usamatu ya je magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa: atashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu Usamatu, saboda soyayyar da ke tsakaninmu da kai, har za ka zo ka nema ma wani ceto a cikin haddin da Allah ne gindaya? Kawai sai annabi ya tashi tsam, ya sai ya hau mumbari ya ce a tara mutane. Aka tara mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: innama ahlaka allazina min qablikum innahum kanu idza saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alayhi al-hadd, wa aymullahi law anna Fatimata binta rasulillahi binti Muhammad sarakat laqadatu yadaha. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hau munbari ya ce to yanzu kai Usama ibn Zaidin, saboda soyayyar da ke tsakaninmu da kai, har Allah zai gindaye doka, wani ya saba dokan, ka tashi ka ce zaka nema masa ceto? Sai annabi ya ce a tara jama'a. Kawai sai ya hau munbari ya tsaya, ya ce ya ku jama'a, ku sani cewa abin da ya halakar da waɗanda suka shuɗe kafin ku, idan mai daraja, mutum ɗan manyan mutane, ɗan babban gida, idan ya yi sata sai a ƙyale shi, sai a ɓoye shi a cikin gida, dan dangi ne, kaza kaza kaza, a yi ta abubuwa, a fito a yi mutane yan dabaru, a bar zancen. Amma idan ɗan ƙananan mutane kaskantattu da ya yi sata, sai a tara jama'a datsa hannun shi. Manzo Allah ce wallahi ni ba zan haka ba. La fadla li arabiyyin ala ajami wala li aswadin ala ahmar illa bittaqwa. Wallahi babu falala ga balarabi bisa baubawa, wala ga baki bisa ja, sai da tsoron Allah. Saboda haka abin da ya halakar da waɗanda suka shuɗe kafin ku kenan, suna yanke hannun mutum kaskantacce, sai su ƙyale mai daraja ko da ya yi sata. Idan mai rauni yi sata, sai su tsaida masa da haddi. Wa aimullahi, na rantse muku da Allah, law anna Fadimata binti Muhammad sarakat laqata'tu yadaha. Wallahi da Fadima yar Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta yi sata, wallahi na rantse sai na yanke hannu. Sallallahu alaihi wasallam. To shine shi ce ahlamu khalqillah a'dalu khalqi.
Sallallahu alaihi.
Manzo Allah shine mafi juriya da hakurin halitta, shine mafi adalci. In ba adalci ba zai faɗi wannan magana? Sannan idan ka lura, kai duba da kyau ya zuwa ga wannan bayani na a'adalu khalqihi, a'adalu khalqihi, shi ya ce shine mafi adalcin halittar Allah. So zaka ga daga cikin adalcin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wata rana wani balarabi ana tafiya yana bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya sa takalmi irin mai tsini, kawai sai ya caki annabi, sai ya caki annabi sallallahu alaihi har annabi ya ji zafi, ya ce bismillah, auja'atani, auja'atani. To akwai dan sanda haka a hannun annabi ko ya bulala, auja'atani, ashe ya dan daki mutumin. To da mutumin ya tafi gida sai ya kasa bacci, yana ta tunani haka, auja'atu rasulullah, na ji wa manzo Allah ciwo, amma kai can uwata da ta haife ni, na taka manzan Allah, ni inna ni awa na taka manzan Allah. To yana ta wannan juyayin, ya kasa bacci har gari ya waye. Kawai sai ya ji wani ya zo ƙofar gidansa, aina fulan, aina fulan, ina wane, ina wane? Sai ya fito ce gani, kai ne ka taka manzan Allah je ko? Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na gama yawo, na shiga uku, na lalace. Ce manzan Allah yana neman ka.
Da ya je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai ne jiya ka taka ne? Ce wallahi ya Rasulullah ba da gangama ne. Ce a ba wannan takun ake magana ba, da ka taka ni ba na dan zuga ma bulala ba? Ce sai manzo Allah ce to shanu ne 80 ka kwashe saboda dukan da ne maka, ka yi haƙuri gaji shanu 80. Shine shi ya ce a adalu khalqillah, kaji mafi adalcin halittan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ran hudubar da ya ta ƙarshe da zai rasu, da ya hau mambar ya ce duk wanda ya san na cuce shi don Allah ya zo ya rama, duk wanda ya san na ci dukiyarsa don Allah ya zo ya karɓa a cikin dukiya, duk wanda ya san na taɓa cin mutuncinsa da Allah ya tashi ya ci mun mutunci a gaban jama'a sallallahu alaihi wa sallam. Shine Shehu radiyallahu anhu yake cewa wa ahlamu khalqillahi a'dalu khalqihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi juriya da haƙurin halitta, kuma shine mafi adalcin halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzo Allah ya bashi shanu 80 ya ce je da su. To shine a adalu khalqillahi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana daga cikin adalcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka gaya masa maganan banza ba zai ɗauki mataki ba, sai dai in Allah ka taba. Ranar da aka yi yaƙin Hunain, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raba raƙuma, sai ya ba Aqra ibn Habisin raƙumi 100, raƙumi 100. Zaka ji shehu ya kawo shi ai. Wa'ada Aba Sufyan mi'ata naqatin wa Safwana hatta sara mimman taqarrabu. Wa Maliku wal Abbasu aqra'u minhum wa Alqamatu Nilu ada'an faqurribu fa kullun lahu mal ibn harbin wa innama yugayyuruni man hazzuhu zal muhabbabu.
فأتى أبا سفيان 100 ناقة وصفوانها كثار ممن تقربوا. محمد كنز الله أعلى وأرفع، محمد نور الله أعلى وأرفع، محمد حبيب الله أعلى وأرفع، محمد تجلي الله أعلى وأرفع. فآت أبا سفيان 100 ناقة وصفوانها تصار ممن تقربوا.
Sallallahu alaihi wasallam.
ومليك والعباس أقرأ منهم وألقمة النيل أدان فقربوا.
Sallallahu alaihi wasallam.
فكل له سام بحرب وإنما يغيرني
Man hazzuhu zal muhabbabu. Allahu akbar.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليم بها أتقرب.
Mana Shehu kenan. Biha ataqarrabu.
عليه صلاة الله
ثم سلام صلاة وتسليم بها أتقرب. Haka qadrihim gidari lazim. Allahu akbar. To kaji ubangidanmu shi kuma sai ya ce wai fa kullu lahu mal ibn harbin, amma ni wa inna ma yugayyiruni man hazzuhu zal muhabbab. Ni ba wannan raƙumi 100 da aka ba Safwanu, aka ba Abu Sufyan, aka ba Aqra ibn Habisin, a ni abin da ya burge ni mutanen Madina da suka ɗauki annabin kacokan suka tafi da shi, ni wannan shi ya burge ni, shi ya sa min kishi. Ba na kishi da wanda annabi ya ba raƙumi 100, ba na kishi da wanda annabi ya ba shi dukiya, ni ina kishi ne da wanda ya kama annabin ya tafi da shi, ni da wannan nake kishi. Barhama Abdullahi. To ka gani ko shine wato lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wannan Aqrabu na Habisin raƙumi 100, to sai wani mutum wani cikin Larabawan ƙauye sai ran shi ya ɓaci, sai ya tashi ya ce wallahi inna hazihi laqismatun ma udila fiha wa ma urida fiha wajhillah. Wallahi wannan rabon da aka yi ba adalci ba. Wai annabi ke ga wallahi wannan rabon da aka yi ba a nufi Allah da shi ba. Mutane haka suke. Shi yasa in za ka yi abu kai kawai, in dai annabi za a iya tashi a gaya mar wannan, kai wa mutane kabbara huɗu, kar ka taɓa damuwa da maganganunsu, maganganun banzansu da suke, ka ƙyale kowa. Manzan Allah za a tashi a gabansa a ce ya yi rabo, wai wannan rabon bai ba, wannan rabon ba Allah aka nufa, kana bauta gunki aka raba ka da gunki aka nufa tura ka wurin Allah, amma kana gaya mai ba a nufa Allah ba. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maimakon ya fushi Sai ya ce wai hak, wai hak, kai can ka kai kuwa. Faman ya'dil iza lam a'dil, waye zai adalci in ni ban yi adalci ba? Khibtu wa khasirtu iza lam a'dil ko in lam a'dil. Wallahi na taɓe, na yi asara in har zan yi abu ban yi adalci. To shine shi ya ce adalu khalqihi, manzo Allah shine adalu khalqillahi, wa akhlaquhu adlan walinan wa shiddatan wa ilman wa judan wa tika kulli ma'sami. Fama dalla dahal hashimi, fama dalla dahal mustafa wa ma gawa, ko ma dalla dahal hashimi wa ma gawa, fasurata wan najmi tulwan wa tafahami. To shine shehu a nan yake kawo mana a adalu khalqihi, manzo Allah shine mafi adalcin halitta, halittan Allah gabaki ɗaya. Na'am.
Minan nasi askha.
Shehu radiyallahu anhu ya ce shine mafi kyauta daga mutane gabaki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. A cikin mutane ana samun askiya'u, masu kyauta, amma annabi shine askan nas, shine mafi kyauta, mafi kyauta a cikin mutane. Shehu yana faɗi wa askahumu nafsan lada kulli maganami, wa askahumu nafsan lada kulli maganami. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi kaffan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi baiwar mutane tafin hannu, ya fi kowa kyauta. Sannan Anas ibn Malik yana cewa lam yus'al rasulullahi shay'an qattu ala al-islam illa ata. Ba a taɓa roƙon annabi ba a bisa musulunci sai ya ba da abin ko menene shi. Shi yasa ma malamai suke cewa abin da hukuncin da annabi yau Abu Sufyan ya roƙe shi. Lokacin da Abu Sufyan ya musulunta, musulmi ba sa kallon shi, kuma shine sarkin Makka. Saboda izayar da yawa annabi, sai ya zama za a ga musulmi talaka fa, sai ga Abu Sufyan kawai sai ya ɗauke kanshi kawai, sai ya wuce abin shi. In aka zo wuri aka gan shi a zaune ba za a zauna ba, in kuma ana zaune ya zo zai zauna, duk sai a tashi. So sai abin ya damu Abu Sufyan, sai ya zo ya samu manzo Allah ya ce ina so ka rufa min asiri, kai min abu huɗu. Manzo Allah ya ce me kake so? Ya ce na farko ina da ɗiya kyakkyawa, Ummu Habibata, ina so ka aure ta. Annabi ya ce to shikenan na ji. Ya ce na biyu ina so ɗana Muawiya ka sa shi a cikin marubutanka. Ya ce ba komai na ji. Ya ce sannan ina so ni kuma ka bani shugabanci na jama'a saboda ya zama su yi min biyayya. Idan za a je yaƙi ka bani shugabanci, yadda ne jagoranta kafirai aka zo aka yaƙe ka, ni kuma ina so in za a je yaƙin kafirai ka sani ni in zama ni ne shugaba. Manzo Allah ce dun na yi maka. Sai suka ce dalili annabi sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa tambaye shi akan wani abu na musulunci bai yi ba. To shine annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya bashi wannan dama. Shine minan nasi askha, shine mafi kyauta mafi baiwa daga mutane, shine mafi kyauta mafi baiwa daga mutane. Wata rana annabi an tara raƙuma, manyan raƙuma jajaye a tsakanin manyan duwatsu guda biyu. Sai kawai wani balarabe ya zo zai shige, sai ya tsaya yana kallon raƙuman har miyau na zuba daga bakin sai yana mamaki. Sai manzo Allah ya ce masa bawan Allah lafiya, raƙuman ko sun burge ka ne? Ca wani dan balarabiya ne zai ga raƙuman nan ba su burge shi, sun burge ni man. Sai annabi ya miƙa mai sanda ce kwashe su duka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ko a nan wanda ya ce maka annabi mutum ne kamar kowa, ya ka san garken raƙuma kuwa? Kamar raƙumi a da kamar trailer ne, raƙumi a da kamar trailer ne, doki kamar mota ne, jaki kamar mashin ne. Saboda haka raƙuma manyan tireloli ne. Wani alaji ne duk imaninsa zai zo ya tara tireloli a gareji, kawai wani talaka ya zo yana leƙi alaji, kai wani yaro ne wani nan? Sai alaji ni ne wallahi, me kake wallahi kallon mota sun burge ka ne, kwashe su. Da Allah ba zai wannan karamba ne? Ai kaga ba zai yi ba. Amma annabi cikin natsuwa ba wani tashin hankali ya ce yaya kake kallo haka har miyau na zuba, sun burge ka ne? Ya ce kora su duka, je ka da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan balaraban ya gangaro sai da ya taɓu fa, wallahi sai da ya taɓu, ya gangaro a guje yana cewa larabawa aslimu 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 fa inna muhammadan yudi a daman la yakhsha faqa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk kowa ya je musulunta, kuma shi bai musulunta ba a lokaci, kyauta aka mai ya ruɗe tun bai kalmar shahada ba ma ya musulunta kuro. Kyautar annabi ta musuluntar da mutane da yawa. Saboda haka malamai ba wa'azi ake so a ta wa'azi a damu mutane da wa'azi, amma haƙƙin jama'a ya shiga nuwa sal, wannan bai yi ba kwata kwata. Manzo Allah ba haka yake ba, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba haka yake ba, Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu ba haka yake ba, akabirul arifi na sahabban shehu ba haka suke ba. Suna taimakon mutane da Iliminsu da ma'arifarsu kuma su taimaki mutane da dukiyarsu. To yanzu kuma za a zo a tara mutane a yi ta wa'azi, a yi ta wa'azi, mutane suna jin yunwa suna hamma, amma saboda soyayya za su jure. Bayan an gama kuma dan abin da aka ba mutanen sai kawai malam sai ya shigar da shi aljihu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin haka ba. Saboda haka manzo Allah shine askhan nas. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubayda nufarrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu likulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا يناله نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muhammad Qasim Yes, muna maraba da shi, za mu bashi mana addu'a kuma ya jefa mana kalmomin da za su amfane mu.
Muna ji dama a sauti, amma Allah yau ya sa muna da rabon mu tadda.
Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya ƙara haske.
Amin.
Ya kuma buɗa albarkan manzo Allah
sallallahu alaihi
wasallam.
Maganar da ake yi akan Shehu Ibrahim Sallallahu alaihi wasallama.
radiyallahu ta'ala anhu.
To duk gaba ɗaya wa'annan abubuwa ne na gaske da kuma wanda ba shi da niyyar koyi baya taɓo wannan ɓangaren, saboda mutane sun zama akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna faɗan abin da suka san shi suke yi, wanda ba za su yi ba ba za su faɗa ba. To wannan ya nuna shehi da waɗanda suke ƙarƙashin shi, to duka akwai adalci a ciki.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, a gaskiya akwai ɗan tsokaci da nake so in yi kaɗan.
Insha Allah.
Wanda kullum idan aka haɗu da 'yan uwa haka nakan yi irin wannan tsokacin. Ma'ana mutum ka zamanto soyayya ita ce a gabanka.
Gaskiya ne.
Soyayya, Shehu Ibrahim ya ce idan babu soyayya to babu ma hidima.
radiyallahu ta'ala anhu
Wanda baka so ba za ka iya ka hidimta masa ba. To jagoranka ya zamanto cewar shine Shehu Ibrahim ɗinka, shine Annabi Muhammad ɗinka, kuma ka zamanto hadimi na gaske kamar yadda Shehu Ibrahim yake faɗa cewa man khadamana qaddamnahu.
radiyallahu ta'ala anhu sallallahu alaihi wa
Babu abin da za a samu matuƙar baka hidimta wa shehinka ba. To Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayyar su ya kuma ba mu damar bin su zahiran wa batinan.
Amin.
Ya ƙara mana soyayyar manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Abinda suke nuna mana Allah ya sa mu gane.
Amin.
Allah kuma ya sa wannan ƙwayar zarran nan da yatsansa yake nunawa, Allah ya sa idanuwanmu na zukatansu ya su gani. Allah ya sa kar mu zama 'yan rakiya, mu zama muna daga cikin wanda za a raka. Akramakallah, Allah ya saka da Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin.
Allah ya faɗaɗa wannan zawiya.
Amin.
Yanzu daga nan gidan sai da ya fatu nake ɗaya Shehu Lami.
Radiyallahu ta'ala.
Kuma shi tsakanina da shi ya daɗe. To amma babban zumunci na da shi Shehu Lamin Yasni.
Radiyallahu ta'ala wa ardahu annabi.
To kuma na zo yanzu mun yi alkawari zan zo, cikin ikon Allah ban same shi ba sai na wuce gidan sai da ya fatu.
Radiyallahu.
To yanzu wallahi ga Abba muke tare, take cewa wallahi tana jin kunya ƙwarai da gaske.
Allah sarki.
Saboda har yau bata kawo ziyara cikin wannan gida ba.
Ah, ba komai, mu ne
Na ce mata to insha Allah tabaraka wa ta'ala ko ni ko Abba wani zai zo ya ɗauko ta ya kawo ta ta zo ta ziyarci wannan gida mai albarka.
Allah sarki. Allah sarki, ai ba komai. Ai mu za mu ta zuwa.
Kuma Shehu Lamin kulli yaumin yana tambaya ta kai, kuma yana sanya albarka a cikin ayyukan da kuke gaba ɗaya.
Radiyallahu. Allahu akbar. Alhamdulillah.
Yanzu kuma ga ma hotonsa nan gaba ɗaya a kusa da kai. To duk sanda wani abu yake ma to kaga ba ni za a tambaya ba, ita za a tambaya.
Gaskiya ne, Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To yana da kyau da yana ba da shawarar zumunci sosai a tsakani.
Gaskiya ne.
A kulla wannan zumunci ya zamanto an tafi tare an tsira tare.
Gaskiya ne, gaskiya.
Zuwa faɗi Shehu Ibrahim
Radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi.
Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin, amin.
Na gode.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. آمين. آمين.
A makaranta Li'ilafi Quraishi kafa uku tare da qul huwallahu da falaki da nasi.
Akan Allah ya ƙara tsare shi, Allah ya ƙara tsare dukkan zawiya mai.
Amin, amin, amin. Amin.
الفاتح الباب الذي قد أغلق وخاتم بالحق ما قد سبق وناصر الحق بحق ثابت هادي الجميع والمنيب القانت وآله بالقدر والمقدار ما دام ذكر الله بالإجلال. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du fo.